Baran da kai ido biyu da shi sai gaban ka ya faɗi, ka ji ras. Wani irin zama yake yi idan yana munajati da Allah, to wannan zaman in mutum bai da ƙarfin rai ma zai iya mutuwa in ya gani. Wallahi mutum zai iya mutuwa. Irin zaman da annabi ke yi a gaban Allah, wato abin ba ya musaltuwa. So wata rana annabi ya yi wannan zaman, wani mutum kawai sai ya zo ya dan leko, ba sai ya ga annabi ba, sai makirkita ta kama shi ya dinga kaduwa. Shikenan sai wani ya gani, sai ya ga annabi ya ce ga wani mutum nan ka firgita shi, ganin ka ya razana. Sai annabi ya ce masa hawwin alaika fa inna ma ana ibnu imra'atin min quraishin kanat ta'kulul qadid. Hawwin alaika, bawan Allah sauƙaƙa wa kanka, fa inna ma ana ibnu imra'atin, ni dan wata mata ce, min quraishin, daga quraishawa, kanat ta'kulul qadid, tana cin kilishi. Wai duk mutumin ya nazo. Akwai wata mata ana kiranta Qailatu 'yar Mukhrimatu, ta ce wato ran da na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato yana zaune cikin kushu'i,
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana zaune cikin kushu'i, da ganinsa ka san a gaban Allah yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai wata irin makyarkyata ta kama ni, na ji wani irin tsoro. Sai wani mutum ya ce ya Rasulallah ƙuri'ittal miskina, ka tsorata baiwar Allah almajira, ka tsorata baiwar Allah almajira. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wai wai kai dube ce ya miskina alayki sakina, ya miskina alayki sakina, ya ke baiwar Allah ki samu natsuwa, ina miki umarni da ki samu natsuwa. Ta ce annabi yana faɗin wannan, Azhaba Allahu ma kana dakhala fi qalbi min ar-ru'b.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi yana faɗa duk abin da nake ji na tsoro kawai sai na ji ya zara kayan shi ya fita.
Sallallahu alaihi
To haka nan wato Abi Mas'ud al-Badri, Abi Mas'ud al-Badri yana dukan wani yaronsa kaman bawansa. Bawan yayi laifi, duka yake, duka yake da bulala fa, yana dukansa, yana dukansa, kawai sai ya ji wata murya daga bayansa, ilam aba Mas'ud, ilam, ilam aba Mas'ud, jimana, jimana aba Mas'ud, jimana, jimana. Bai gane waye ba saboda ya yi fushi, kowai gane ba, duka yake kawai. Annabi kuma ya to yana ilam ya aba Mas'ud, bai ji ba, bai waiga ba saboda ya yi tsananin fushi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya to ya zo dab da shi, kawai ya ɗaga bulala sai ya ido biyu da annabi, sai wata irin makyarkyata ta kama shi, sai ya koma kamar shi ake duka, ya kaɗu, ya razanu, ya tsorata. Da bakinsa yake faɗa, ya ce falan mara aituhu sallallahu alaihi wasallama wa qa'a sawdu min yadi min haibati. Wallahi da ne ido biyu da shi ne tozali da shi, wallahi bulalar faɗuwa ta yi a hannuna saboda kwarjinin shi, bulalar faɗuwa ta yi a hannuna saboda kwarjininsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce wallahi ya Rasulallahi la adribu gulaman li ba'daha abada. Tun kama annabi magana ba, tun da ya ga annabi bulala ta faɗi, sai ya ce wallahi, wallahi ya Rasulallahi karkace komai, wallahi ba zan ƙara dukan wani ba har in mutu, har abada ba zan ƙara dukan wani ba har in mutu. Allah ya ce in kai haka ka kyauta. Shikenan sai annabi ya wuce ya rabu da shi. Saboda haka kwarjinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake. Mawaki yana cewa wai law lam takun fi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yumbika bil khabari. Wai law lam takun fi ayatun, da annabi bai da wata aya mubayyinatun wanda take bayyananniya, bai da wata mu'jiza, bai tsaga wata ba, bai kira bishiya ba, bai abubuwa ga sunan, bai fidda ruwa daga yatsu ba da sauransu, bai tafi Isra'i da Miraji ba, bai sauko da Alkur'ani ba, bai yi abubuwa ba dai. To lakana manzaruhu, wallahi da kwarjinin fuskar kai yumbika bil khabar, ya baka labarin ko shi waye. Kwarjinin fuskar sa kawai zai baka labari cewa wannan ba ordinary mutum ba. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bara ibn Azib, Allah ya kara mar yadda, yana cewa hakika na kasance nakan aje tambaya a zuciyata sai ta shekara 2 ina so in annaba, amma da na zo sai in manta saboda kwarjinin shi. Ina so in mai tambaya da zan aje tambayi in tsara ta, ina zuwa wurinsa da na gan shi sai in manta. Kwarjininsa ya mantar da ni, sai tambaya sai ta shekara 2 a zuciyata.
Laqad kana khairul khalqi abhara tal'atan min al-badri bal min shamsihi huwa al-habu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance fakhman ai aziman fi suduril khalqi, mai girma ne a cikin zukatan halitta. Mufakhaman ai mu'azzaman fi uyuni, mai girma ne a idanuwansu. Wato da mai gani da makaho duka in annabi ya zo wuri sai sun gane shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan kai kana gani da ido, to idan ka ga annabi zaka ji idan ya cika, ba zai iya ganin kowa ba. In annabi yana guri ba a ganin kowa, shi kadai za a kalla kawai. Sannan idan kai makaho ne baka gani, annabi ya zo wuri zaka ji zuciyarka ta cika da shi, baka ƙara tunanin wani in ba shi ba. To yana wurin kenan sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko a yanzu ko ana maulidi ko kana salati ko kana wani aiki kana tafakkuri cikin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji zuciyarka ta cika tab, ta cika ta batse, baka tunanin komai in ba shi ba. To yana wurin
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda ka ji zuciyarka ta cika dab dab, sannan ka ji tunani ya ɗauke ɗif, shi kurum ka je, to ya zo, ya zo, ba shi hankalinka kawai a lokacin.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato wannan bayani da shoyi faqad kana khairul khalqi fakhman mufakhaman, riwaya ce ta Hind ibn Abi Hala lokacin da al-Imam al-Hasan, Hasan as-Sibbi ya tambaye shi. Shi Hind ibn Abi Hala agolan manzan Allah ne,
Sallallahu alaihi wasallam.
agolansa ne, dan sai da Khadija ne, yayan sai da Fadima ne. To da kaga zai zama kawun Hassan kenan.
Na'am.
To sun saba sosai. Shi agola ne a gidan annabi, yana iya kurawa annabi ido tsaf.
Allah.
Shi aka ba wannan damar.
To.
Ya kura mar ido tsaf, ya ɗauke shi hoto, kuma ya rubuta, kuma ya karanta, kuma ya bayani. To saboda haka shine sai jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al-Imam al-Hasan sai ya zo wurin wannan kawu nashi, sai ya ce masa akhbirni an sifati rasulillah, ka bani labarin irin sifan manzon Allah, wa ana ashtahi an tasifa li li ata'allaqa biha, wa ana ashtahi an tasifa li shay'an minha li ata'allaqa biha.
Sallallahu alaihi
Wato ni ina kwaɗayin ka sifanta min wani abu daga sifan manzon Allah domin in yi koyi da ita, domin in rataye da ita, domin in yi laya da ita. Li ata'allaqa biha, shi yasa ke laya da abarkun ba da a sa a kaya, a sa a gida, a sa a ko'ina. Sifofin annabi ana yin laya da su.
Sallallahu
Kai ko ba ka ra'ayin laya, ka ji karatun mun nan, ka koma ka shige. In kana da jama'a ko almajirai ko kana da wata aƙida kana jin kunya, to ka je ka ɓoye, ka je ka nemo, ka rubuta, kai laya ka ɓoye a gidanka.
Na'am.
Kai laya da ita.
Na'am.
To shi Hindu ibn Abi Hala da ya tashi ba Hassan labarin abin da ya nema, sai ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fakhman mufakhaman yatala'alu wajhuhu tala'alu al-qamari laylatal badr. Abin da ya ce masa kenan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum ne mai girma ƙwarai kuma abin girmamawa. Fuskarsa tana haske tana walƙiya kamar yadda wata daren 14 yake haske yake walƙiya. Da yawa daga cikin sahabbai suna sifanta manzan Allah da wata, waɗansu su sifanta shi da rana, waɗansu su sifanta shi da walƙiya, waɗansu su sifanta shi da haske. Shi yasa shi ya ce to ni kuma duka suna tuna mun annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watan yana tuna mun, rana tana tuna mun. Wa iza ba a bawul badr miltu li zikrihi huwa shamsu illa annahu amma nuruhu. Ruwan sama ma yana tuna mun annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huwa shamsu illa annahu amma nuruhu, huwa al-gaisu illa annahu dahra qallasa. Saboda haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna sifanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abubuwa daban. Jabir ibn Samura, Jabir dan Samura yana cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi lailati idhiyana wa alayhi hullatun hamra'a faja'altu anzuru ilayhi wa ila al-qamar falahu indi ahsan min al-qamar. Wata rana na fito da daddare, manzo Allah shi ma ashe ya fito da daddare, wata ya cika ya batse da haske, annabi ya ci kwalliya asin da asin. Sai na ga wata ya zama biyu, ɗaya a sama ɗaya a ƙasa. In na kalli sama sai in kalli ƙasa. Da na haɗa lissafi sai da na tabbatar watan na ƙasan ya fi na saman haske. Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
والمشي فيه.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka tashi haihuwa sai suka haifi yan biyu, alhaibatu wal kamalu.
Na'am.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine zaka ji yana cewa jama'ata wajudan haibatan wa jalala wa absartu min za bahjatan wa jamala.
جمعت وجودا هيبة وجلالا، وأبصرت من ذا بهجة وجمالا. جمالك أنس هيبة ومحبة، فأنت أتم المرسلين كمالا. وكلهم هذا المكارم والأولى وما كلمة من هاشم خصالا. محمد يا خير الأنام وسيلتي، حباك إلهي ما يفوت مقالا. وأنت وهبت البيضا والسود فانتحى، إليك خديم رام منك منالا. وعنيك خير العالمين وسيلتي، منيلي لدى اليوم الرحيبين ولا. وأتيامني حبك صرت مجمجما على البر والأجواء أروم وصالا. فغادرت أوطاني وأهلي وأسرتي، أجوب الفلا لم أشكو قط كلالا. بكولخا طورا أو بيوف ومرة بباريس دار الفاسقين كسالا. ببلجيكا يوم ثم يوما تجولا، بقاهرة أبغي هناك جمالا. لعبد المليك القرم قد جئت موهنا وما لندنا أبغي فهبا خيالا. ببيروت أوصينا بالشرق خادما رسول إله العرش وهو تعالى. لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله.
Na'am.
والمشي فيه.
Tafiya kuwa a cikin sifar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Ciccira ce.
تقلؤ.
In kana sifanta annabi ka zo bayanin sifar tafiyarsa, to ka ce musu taƙallu'i yake yi, ciccira yake.
Sallallahu
Ma'anan taƙallu'i raf'ur rijli min al-ardi bi quwwatin wa himmatin wa waqarin, ko bi himmatin wa quwwatin wa waqarin. Raf'ur rijli min al-ardi bi himmatin wa quwwatin wa waqarin shine taqallu'u. Cire kafa daga ƙasa da himma da ƙarfi da natsuwa. Ka san ku ba zai yiwu ko? Inda za ka cire ƙafarka daga ƙasa da himma da ƙarfi, ai kaga da rashin natsuwa ce. Amma shi annabi da natsuwa ce, da himma da ƙarfi da natsuwa kuma ke cire ƙafarsa ya ajiye, cire, ajiye, ya cire.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tafiyarsa kurum ta isa bawa ya tuna Allah.
Sallallahu alaihi
Ba irin tafiyar mace ba, ba kuma irin tafiyar mara lafiya ba, ba kuma irin tafiyar 'yan daudu ba. A tafiyar namiji majibancin ƙarfi, ma'abocin ƙarfi da lafiya. In ka ga annabi kwata-kwata yanayinsa bai kama da yanayin mata ba, bai kama da yanayin mara lafiya ba, bai kama da yanayin 'yan daudu ba. Ka san za ka ga wani yana tafiya kamar ƙwai ya fashe mai a ciki, wani yana tafiya kamar mace mai ciki, wani haka za ka ringa ganin mutane. To annabi sam yana tafiya da kuzari sosai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ake kira taƙallu'i. Shine zaka ji Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza masha taqalla'a taqallu'an ka'annama yanhaddu min sabab wa idza iltafata iltafata ma'an. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana tafiya yana tafiya ciccira yake yi, kai ka ce yana gangarowa daga kan tudu in yana tafiya. Idan kuma zai waiwaya ba haka yake yi ba, in zai waiwaya dukkan jikinsa ne zai waiwaya.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hind ibn Abi Hala kuma a riwayarsa sai ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama khumsanul akmusayyin masihul qadamayn yanbu anhum alma idza zala zala qal'an idza zala zala qal'an yakhdu takaffiran wa yamshi hauna zari'ul mishya Iza masha ka annama yanhaddu min sababin wa iza iltafata iltafata jami'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
In annabi yana tafiya ciccira yake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana tafiya ciccira yake yi, kuma yana tafiya cikin natsuwa, cikin natsuwa, a hankali yake tafiya, amma sahabbai a guje suke bin shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za ka ji Abi Huraira yana faɗi, ko Abi Huraira ne ko wani cikin sahabbai yana cewa inna lanujhidu anfusana wa innahu lagairu muktarisin. Mu muna wahalar da kanmu in muna bin shi, ko a natse yake, a hankali yake tafiya, mu kuma a guje muke bin shi. Da ya gano sai ya ce ku dinga shiga gaba, mala'iku sa take mun baya, ku wuce na biyo ku. Dan an bi shi a guje za a bi shi. Kaga manyan mutane irin su Abubakar kuma ana gudu rawani na faɗuwa, kaga bai yi ba. To shine manzo Allah ke sa su a gaba. Idan kuma zai waiwaya da jikinsa duka yake waiwaya, ba da kansa kawai ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yazulu taqallu'an wa yakhdu takaffu'an wa yamshi huwaina da'imal bishri tayyibu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun muqisan lana ya wahidul ahad, ya barru, ya witru, ya ainal muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaydan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-qiyas li kulli khaifin wajal, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد.